أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. Masu bibiya wannan tasha a daidai wannan lokaci da kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Hasken Alkur'ani Mai Girma, wanda a cikin muke ta bayanin shimfiɗar da ya kamata mai karatun tafsirin Alkur'ani da ma mai sauraren karatun tafsirin Alkur'ani ya kamata ya sani kafin ya kai ga wannan sauraro ko kuma karatu ɗin, saboda mahimmancin waɗannan shimfiɗu da za su haska wa mutum hanyar da zai je ya san ya zai yi saurari Alkur'ani mai girma. To, cikin shirye-shiryen suka gabata muna ta magana akan muhimmin abin da ya zo yake da muhimmanci kuma ga masu karantawa da karanta da Alkur'ani su mai da hankali su fahimce shi da kyau, maganar mutashabihai da muhkamai na ayoyin Alkur'ani. Mun karanta aya akan wannan. Allah ta'ala ya yi bayani cewa Alkur'anin nan, cikin Suratul Imran muka karanta ayar, cewa Allah ya saukar da shi, wasu ayoyin nasa muhkamat ne. Muhkamat muka ce wanda suke ba wani abu da zai iya raurawar da mutum wajen fahimtar ma'anar kalmomin da suke ciki. Mutashabihan ayoyi kuma da in mutum a karan farko bai haɗa kan ayoyin Alkur'ani ya karanta su ba, ya saurari ma'anarsu ba, mutashabihan za su iya ba shi shubha, za su ɗan nuna masa kaman wani abu da ba zai iya bai bayyana masa a fili ba. A taƙaice zai samu wani ruɗu. To, wannan abin ta wani ɓangare za mu sake bincika su bayan abin da muka yi a baya. Me yasa za a samu aya mutashabiha a cikin Alkur'ani wadda tashabuhin zai iya kawo ruɗani ga wanda bai haɗa ayoyin ya riski ma'anarsu a dunkule a tare ba? To, rabin amsar ta fita a wancan shirin da ya gabata kusan na ƙarshe, cewa asali Allah ta'ala ya ce mana ayoyin na muhkamat ya ba su sifa da cewa hunna ummul kitab, amma waɗancan fa ya ce wa ukharu mutashabihat. To, maganar ummul kitab ɗin nan muka yi magana, mun karanta littafi, malam yana cewa Allah ta'ala ya ce hunna ummul kitab ne, ba hunna ummul mutashabihat ba. Malam ya ta'akidi akan wannan saboda gaba ɗayan Alƙur'ani yana tafiya a ƙarƙashin hasken waɗannan muhkamat ɗin ne, ba mutashabihat ba. Mutashabihat su kansu a matsayin ummu da aka ce, yadda malam ya bani muka karanta a wancan shirin, uwa kalmar ummu take nufi. To, uwa ita ce mai renan wanda yake ƙarƙashin ta, ta ɗago shi ta kai shi ga girma da balaga. To, muhkamatin ayoyi su ne za su tattaro su ɗago ayoyin da suke mutashabihai su isa su ga balagar ba da ma'anarsu yadda ya kamata. Wannan yasa aka ce ummul kitab ne. Dukkan Alkur'ani muhkamat ne suke gudanar da bayanin ma'anarsa, su suke isar da saƙonsa. Mutashabihat wani abu ne da shi kansa yake da buƙatar muhkamat ɗin. Don haka ɗan kaɗan ne mutashabihat ɗin, sannan kuma ba ga kowa da kowa ba ne. Ai aya take cewa huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Cikin ayar akwai bayani dalla-dalla zai warware duk abin da zai kawo tashabuhi da zai kawo rudani ga mutum ɗin. Lokacin da aka ce minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi, kamar da muka magana yanzu nan, Ummul kitab ne su, ba ummul mutashabihat ba ne. Ba kawai dan su warware mutashabihat ma suke ba, a'a, dan su nuna gaba ɗayan saƙon alƙur'ani, gaba ɗayan alƙur'anin kansa ya dogara da su muhkamat ne. Haka mutashabihat ba sa zama jigo, balle har ya zama an kasa gane jigo saboda tashabuhun da yake cikinsa. Haka muhkamat su ne asali, su ne komai, su ne ginshiki, su ne jigo a cikin alƙur'ani. Kuma su ƙarar suke, warawar bayanin su yake ga kowa da kowa, dalla dalla yake, babu wani abu da zai ruɗar da mutum a ciki. Wannan a matsayin amsa farko muka yi wannan. Amsa ta biyu, da yake dukkan malaman tafsiri waɗanda aka san abin da suka rubuta, aƙalla an bance dukkan duka ba, saboda magana ta tsaya da ma'auni na ilimi, duk wanda aka sani littafin da yake a fili na masu tafsiri wanda ke sunan tafsiri rubutacce, in ka cire almizan da abin da yake tafi a layin almizan, to duka sun yadda cewa akwai mutashabihai, akwai muhkamat. Kuma mutashabihat ɗin nan, matsalar da babbar magana da nake so ne a nan, su sauran malaman tafsiri sun ɗauka mutashabihatin nan haka Allah ya saukar da su da tashabuhin su daga sama. Alhali kuma a wancan shirin da gabata mun yi ishara ga rabin wannan amsar ita ma, cewa a can yanda muke ce masa matakin sama, wannan ladullahi din, ladallahi din, inda Allah yake cewa a can inda alkur'ani yake fi ummul kitabi ladallahi wa innahu fi ummul kitabi ladallahi la'aliyun hakimun. Can muka ce ba maganar arabiyun mubinun, babu ibriyun, ba farisiyun, ba hausa, ba duk wannan kalmar. Can ƙur'ani ne wanda yake aliyun hakimun a can matakin da yake a wajen Allah. Da haka babu tashabuhi a can wajen. Wannan shine abin da za mu bayani akan ra'ayin almizan da wanda yake tafe da tafiya irin tasa. Da haka saɓanin sauran malaman tafsiri duk an ka cire wannan almizan da muka faɗa da abin da yake bin layinsa, sun yadda cewa haka ayar ta sauko mutashabihata daga sama. Da haka akwai matsala da suka zo suka fuskanta, aka ce to in an tambaye ku malaman tafsiri, ya za a yi Allah yana so isa da saƙonsa ga kowa da kowa zai saukar da aya mutashabiha duk da cewa akwai muhkamatu ummul kitab, amma dai me yasa mutashabiha din ta zo gaba ɗaya? Me sirrin samuwar ayoyin mutashabiha a cikin alqur'ani? Wannan shine abin da za mu ƙoƙarin mai magana a wannan zama din. Malam yake cewa bisa binciken dukkan tafsirai, abin da malaman tafsiri suka ra'ayoyin da amsoshin da suka ba da akan wannan, suna ba da amsa ne bayan sun yadda cewa asalin aya mutashabiha tun daga Allah, haka Allah ya sako da ita mutashabihatta. Yace sabanin almizan da alama Tabatabai ya zo ya kawo sauyi a fagen wannan bayanin. Ta shi kwata-kwata abin da yake magana ba wannan ba ne. Ai kwata-kwata in mutum ya tsaya ya karanci wannan tafsirin da bayanin da ya yi din wanda muka karanta da yawa, cewa alkur'ani yana can a matakin sama, can babu loga, babu harshe, babu, tunda ba lafazi a can, lafazi ne yake buƙatar yare. Sai da aka sauko ƙasa ne ya zamo anzalnahu qur'anan arabiyan la'allakum ta'qilun, aka ce la'allakum a wajen ku ne, amma innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyun hakim. A can ladallahi babu wannan maganar arabi, ba wani yare, tunda babu lafazi a can. To da aka zo ƙasa ne ya zo ya samu rigar lafazi, sai maganar yare ta taso, da wani harshe za a yi bayan, sai Allah ya ce arabiyyun mubin, ya ba da shi da larabci. To a nan ne za a yi maganar to wajen fahimtar kalmominsa, kalma tana da iri kaza, kalma tana da harshen damo, kalma tana, a nan ne duk zancen zai taso. Da aka tashabuhi a ƙasa ya faru, shine ra'ayin Allah Tabatabai, abin da ke cewa kenan. Sauran malaman tafsiri sun ce ne haka Allah ya saukar da aya mutashabiha, sai dai yanzu ya za a su kare abin su ce ga hikima, ga dalili, ga sirrin da yasa aka samu aya mutashabiha a cikin Alqur'ani. Aikin da ya hau kansu kenan, suka sha wahala. Malam yake cewa gaba ɗayansu sun yarda da cewa Ba sa shakka, ba kokonto, sun tabbatar, sun sallama cewa akwai ayoyin mutashabihai wanda sun zo haka aka saukar da su. Daga can sun yadda cewa Allah ya saukar da ayoyin mutashabihai kamar yadda ya saukar da muhkamai. Wannan shine abin da ya faru kenan. Wato tun daga ladullahi a wajen su tun daga ladullahi akwai mutashabiha, akwai muhkama, haka suka ɗauka. Ce amma ra'ayin shi kuma Allama Tabatabai yake cewa duk Qur'ani gaba ɗayansa ayoyinsa muhkamat ne. Yace amma saboda saukowa ga nash'a ta ƙasa, wannan matakin da muke ciki, to wannan shine ya jawo saboda tunanin ya jawo tashabuhanci. Saboda me? Saboda tunanin mutumin da ba ma'asumi ba yana da tashabuhi a nan yake faruwa. A cikin tunanin mutumin da ba ma'asumi ba, a nan ne tashabuhi yake faruwa. Amma ma'asumi wanda yake maka bayani min ladun hakimin alimin hakimin khabirin ake ba wa manzo Allah alqur'ani, da haka shikenan. Wa innaka latulqa alqur'ana min ladun hakimin khabir. To hakimin alimin hakimin khabirin alimun hakimun, wannan shine yake ba wa manzo Allah alqur'ani min ladun. Wa innaka latulqa alqur'ana min ladun, daga ladun manzo Allah ake karɓa. Shi kuma ladun din aka ce alqur'ani a can fi ummil kitabi yake, ladallahi aliyun hakimun ne, ba maganar yare. Dan haka ba a bawa manzo Allah wani abu wanda yake da lafuzan da za su ba da tashabuhi ba. Duk ma'asumi da yake wani layin a nan yake, babu tashabuhi a fagensa. Tunanin da ya zo wajen mu da ake isar mana shi a rigarsa ta Arabiyyun mubin a matsayin lafazi, a nan ne shi ma a wurin mutanen da ba masumai ba, nan ne tashabuhi yake faruwa. Wannan shine bayanin da alama yake. To da yake shi tunanin wanda ba ma'asumi ba ana iya samun tashabuhi, kamar yadda bayani sai aka ce to wannan ya za a yi bayani ya nuna wa mutane wani abin ya fito fili, da yake cewa a fagen tunanin wanda ba ma'asumi ba a nan ne ake samun tashabuhi, tunanin wanda yake ma'asumi ne ba a samun tashabuhi. Sai alama yake bayani cewa akwai wani abu da Alƙur'ani ya kawo, zai ba da misali. Yake cewa ai akwai ruwa da yake sauka daga sama, a gajimare a hadirinsa ba wani datti a cikin ruwa, fes yake. Allah yake cewa anzalna minas sama'i ma'an tahura, da tsarkinsa da kyansa da tsaftarsa haka yake. In kaga ƙasa a cikinsa to daga hadirin da aka yi a ƙasa, lokacin da aka yi ƙasa, aka yi guguwa, aka yi iska ta shiga cikin gajimare, ruwan zai zo. In kaga da ƙasa an muku iska, sai ana saukar da ruwa, sai iska ta zo muku da ƙasa, ruwan ya haɗu da ƙasa, amma shi asalinsa babu ƙasa a ciki. Yace to kamar haka ne Alƙur'ani sanda yake zuwa gaba ɗayansa babu wani tashabuhi a cikin lamarin ayoyinsa. Idan ya sauko ƙasa ne ya zo ya fita daga wajen ma'asumi ya je hannun wanda ba ma'asumi ba, wato lokacin da ma'asumi ke karanta mana kalmomin, mu sai tashabuhin a tunanin mu, cikin tunanin wanda ba ma'asumi ba, nan ne tashabuhi zai iya kawwanuwa ya ginu, sai ya tsiro, sai tunaninsa ya ɗauki wannan, sai kuma fara nuna bai gane ba, yana da buƙatar bayani. Ce to kamar haka ne. Da haka idan da za a je, amma an kaje gun sauran, ya ce sauran mufassarai masu tafsiri da aka tambaye su akan wannan, ya ce sauran mufassarai gaba ɗayansu sun yarda cewa wasu ayoyin a ƙashin kansu mutashabihai ne, yadda muka bayani ɗazu. A ƙashin kan ayar tun daga sauko ta mutashabiha ce, su abin da suka ɗauka kenan. Kuma ta zo da surar tashabuhinta aka saukar da ita. To sai wannan tambayar ta ba su damuwa cewa idan haka ne akwai tashabuhi a cikin ayatin a ƙashin kanta, kuma tashabuhi yana jawo ruɗani ne, ruɗu ne ga mutum wajen fahimta, me yasa aka samu wannan? Me yasa Allah ta'ala zai saukar da aya mutashabiha? Wannan tambayar da aka tambaye su za su yi taujihi, suka fara ƙoƙarin yadda za su kare, su ba da mafita, su ba da amsa. A nan suka yi ta shan wahala.
Amma kaga saɓani da muka yi magana, alama shi bai yadda da wannan lamarin ba, ya bambance saboda bisa Alƙur'ani yake tafiya, shi riskarsa ga ayoyin Alƙur'ani mai zurfi ce. Kamar da muka yi magana a darasin shirin da ya gabata can, cewa magana in a ce tafsirin Alƙur'ani da Alƙur'ani, lai alama a fagen farko yake, a sahun farko yake. Saboda ka kalli irin wannan abin da yake ba mu tashi, duk wani mufassiri da aka taɓa sani bai kai ga riskar wannan abin ya wannan bayanin cewa ai kwata-kwata ayoyin da suka zo babu tashabuhi a saukowarsu ba. A nan ne ake samun tashabuhi tsirowa mutane a tunaninsu. Ya ce inda mutane dukkansu suna matakin annabi ne sallallahu alaihi wa, to za su iya gane dukkan bayanan Alƙur'ani a sura ta muhkama, a muhkama su za su fahimce shi. Duk ayoyin da muhkamai za su gansu. Da haka babu wani tashabuhi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa a wajen Alƙur'ani. Hakanan waɗannan mutahharunan da muka yi ta karanta aya akan la yamassuhu illa mutahharuna, su waye su? Wanda su ne inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathhira, su ne mutahharuna. To mutahharun su ma ma'asumai ne, babu saboda me? Saboda suna tare da Alƙur'ani. Manzon Allah ya ce lan yaftariqa, suna tare da Alƙur'ani, to ba su da bambanci da Alƙur'ani, da haka babu tashabuhi su ma a wajensu. Ce to da sauran mutane duka kamar da su waɗannan mutahharuna suke tare da manzon Allah, suke matakinsa na ma'asumai, ba su da tashabuhi. Duk wanda yake da a ce sauran mutane ma suna wannan matakin, to za su iya fahimtar Alƙur'ani muhkami gaba ɗayansa. Saboda tun daga matakin ladun babu tashabuhi a nan ne. To wanda yake matakin ladun kuma shi ma yana samun Alƙur'ani daga ladun ɗin, da haka bai san tashabuhinsa ba, babu tashabuhi a wajensa. Wannan matakin ladun ɗin da aka saukar da shi a daren Lailatul Qadri, babu wani tashabuhi a cikin abin da yake sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Alƙur'ani a wannan saukowar da take zuwa tun daga ladun hakimin khabir. Don haka idan da waɗannan shi manzon Allah da sauran masu alaihi salam waɗanda ba su san tashabuhi ba a cikin Alƙur'ani, inda a ce su akwai wani abu da suke gaza fahimta a Alƙur'ani, akwai matsala. Shi yasa babu tashabuhi a wajen su, babu abin da yake shiga musu duhu. Saboda inda za a samu wani abu su fahimce shi ba, ya zama ya ba su rudu a Alƙur'ani, akwai matsala. Ta yaya za a zo a ce manzon Allah wa anzalna ilayka alqur'ana litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, an saukar masa dan yayi bayani wa mutane, in shi ma akwai abin da yake shiga masa duhu, yake zama masa mutashabihi, ta yaya za a yi bayani gaba ɗaya? Ba zai yi ba. Ma'asumai alaihi salam wanda suke matakin ladun babu tashabuhi a wajensu. Don haka Alƙur'ani a matakin ladun wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wannan matakin shi ma, kuma wannan din Alƙur'ani da yake wancan matakin yake karɓa, babu tashabuhi a cikinsa. Kuma a Lailatul Qadr ake kawowa ta hanyar mala'ika Jibrilu alaihi salam, aminul wahi, yana saukar da shi ne a zuciyar manzon Allah. Nazala bihi ruhul qudus ala qalbik, haka Allah ya ce, litakuna minal munzirin. To yana saukar da shi, don haka babu tashabuhi. Allah ta'ala da kansa yake cewa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Tabbatar da wannan zancen. Saboda me? Mutashabuhi, shubuha, ai tashabuhi daga shubuha muka yi magana aka kawo shubuha. Kuma kamar da makaranta a riwaya daga Amirul Mu'minin nake cewa ai an sumiyati shubhatu shubha li'annaha tushbihu al-haq. Saboda shubha tana kama da gaskiya ne ma, wato ita ba gaskiya bace, tana kama da gaskiya sai ta rudar da wanda baya iya tantance gaskiya da abin da ba gaskiya ba, saboda kamancece ne da take da gaskiya. To kuma Alqur'ani Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu bil haqqi nazal. Tunda da alhaqqu ya sauko kuma daga wajen alhaqqu din yake, kuma ya ce alhaqqu min rabbika, duka abin da yake daga Allah ne. Alqur'ani bil haqqi ya sauka, bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Bil haqqi aka saukar da shi, da haƙiƙar gaskiyar aka saukar da shi, kuma da hakan ya sauka. To idan haka ne, inda aka ce akwai haƙƙo kuma ai ka san Babu abin da yake batil, saboda wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Abin da ba haqqu ba ne batil ne shi, abin da ba haqqu ba ne wanda yake shubha ne a matakin Alqur'ani babu. Saboda haka Allah bai saukar da abin da yake mutashabihi ba ko kaɗan. Abin da alama yake magana kenan, bisa la'akari da Allah ya saukar da Alqur'ani bil haqqi, kuma Alqur'ani ya sauka bil haqqi, haka babu shubha a lamarin Alqur'ani wajen saukarsa. To babu yadda za a ce Allah ya saukar da wata aya mutashabiha ga manzo sallallahu alaihi wa alihi. Haka lokacin da aya take ce mana minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat, mutashabihatin nan bin nisbati ilaina nahnu ghairul ma'sumin ne, gare mu ne waɗanda ba ma'asumai ba ake samun aya mutashabiha. Amma su ma'asumai wanda suke ladallahi suke karɓar Alƙur'ani daga can, manzo Allah da ke karɓowa da iyalan gidansa tsarkaka mutahharuna wanda suke karɓa daga gare shi, suke a matsayin isma irin tasa, babu tashabuhi a wajensu, saboda su suna matakin ladun din ne. La yamassuhu illa al-mutahharuna, su suke iya kaiwa ga wannan matakin, a can suke duka. Haka suna riskar Alƙur'ani, suna idrakin Alƙur'ani, suna riskarsa, suna kaiwa gare shi. Amma wanda ba su ba baya kaiwa gare shi. To wanda baya kaiwa ga wancan matakin na ladun shine shubha take zuwa gare shi, ya zama wata aya ta rudar da shi, ta zama masa mutashabiha. Amma wanda yake kaiwa matakin can, tunda a can din alhaqqu ne gaba ɗaya, bil haqqi anzalnahu bil haqqi nazala ne, babu tashabuhi da ya sauko, tashabuhi bai sauko ba, muhkamu ne ya sauko, duka ihkami ne, muhkamatu ne gaba ɗayansu a matakin ladun. A wannan matakin na ƙasa shine ake samun wannan damuwar ta tashabuhi gawa ga tunanin wanda shi ba ma'asumi ba ne, wanda bai kai matakin al-mutahharuna ba, waɗanda su kuma suna kaiwa ga Alƙur'ani gaba ɗayansu a matakinsu na ladun. Wanda bai kai ya samu Alƙur'ani daga ladun ba, yake samun sa a arabiyyin mubin, to shi wannan tashabuhi zai iya samun sa. Da haka tashabuhi a ƙoƙari a warware shi a nan. Alama abin da yake nuna mana kenan, tashabuhi gare mu ne ya ayyuhan nasu waɗanda ba ma'asumai ba. Amma mu sani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da al-mutahharuna na gidansa, waɗanda suke samun ladan lahi, su samu min ladun, su karɓi Alƙur'ani, su fahimci Alƙur'ani a matakinsa na ladun, to su babu tashabuhi a cikinsa, babu mutashabihat a wajensa, babu abin da ya shiga musu duhu. Saboda in za a samu wata aya da shiga duhu wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ina maganar kuma wa anzalna ilayka dan litubayyana lin-nasi, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, ina take? Ba zai yiwu ba a samu tashabuhi a wajensa, a ce akwai wani abu da yake shiga wa manzon Allah duhu, alhali kuma shi aikinsa bayyana wa mutane ne. Idan ta ya zai bayyana abin da shi ma yana da rudu a kansa? Abadan ba zai yi ba wannan. Naka tashabuhi ba inda yake sai a cikin area tunanin mutumin da ba ma'asumi ba. Haka yanzu ya fito mana fili cewa minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi, gaba ɗayan Alƙur'ani muhkamat ne bisa la'akari da manzon Allah sallallahu alaihi wa da mutahharuna. Amma ga sauran mutane kuma wa ukharu mutashabihat ne, ana samun wasu ayoyi su zama sun yi wa mutum tashabuhi wanda shi ba ma'asumi ba ne. Amma shi ma akwai waɗanda suke muhkamatu ne gare shi, wasu ne suke zama masa mutashabihai. Shi yasa ma aka ce har ga wanda yake kasan shi ma da ya sani al-muhkamatu hunna ummul kitab, al-muhkamatu suna ummul kitab. Kamar da muka yi bani mala ya magana, ba ummul mutashabihat ya ce ba, ummul kitab ya ce. Gaba ɗayan alkitab ɗin Alƙur'ani akan muhkamatu yake tafiya, gaba ɗaya su ne suke gudanar da komai da komai na bayanin ayoyinsa. Tashabuhin da muke samu ɗin ma, mu ma in muka lura muka gano muhkamatu su ne iyayen gidan kowane abu a ciki, sai su bayyana mana waɗanne ayoyi ne mutashabihatu ɗin, me abin da suka ƙunsa. Kamar da malai bayani, in aka ɗau ummu za ta iya reno 'ya'yanta na ƙasa ta kai su ga matakin balaga, to muhkamatu za su iya ɗauko su tattaro su bayyanar da mutashabihatu gare mu ɗin da muke da tashabuhi ɗin ba tare da wata damuwa ba. Haka sai ya zama mana Mu karkare da wannan cewa babu mutashabihatu a matakin ma'asumai, muhkamatu ne gaba ɗaya sama da ƙasa. A matakin mu na ƙasa ne ake samun mutashabihatu da muhkamatu, su ma kuma in muka koma ga muhkamatu za mu samu warwarar su. Kafin shiri na gaba da za mu zo mu ɗora wannan maganar, nake cewa Allah ta'ala ya ƙara buɗe ƙwaƙwalen mu fahimci muhkamatul Qur'ani dan mu warware mutashabihatu da su insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.